أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير، السراج المنير، الطهر الطاهر، الدر الفاخر، العلم الظاهر، المحمود الأحمد، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar 5 ga watan 12, 2021. Yau ma muna ɗauke ne da raddi ga ɗaya daga cikin manya-manyan malaman salafiya wadda ya ɗora makansa ya ƙarshi a ta kowane hali ta hanyar ƙazafi da ƙarya da sharri da tada shubuhohi. To yau ma mun ɗauko ɗaya daga cikin shubuhohin da ya tayar a kanmu, wadda muke so mu warware wannan shubuha, mu yi bayanin yadda al'amari yake. Kuma kamar yadda kuka sani ne cewa duk lokacin da muke so mu warware shubuharsa ko mu ba da amsa akan wani radda, akan wani magana da ya na ƙazafi ko sharri ko ƙarya, sai mun danna jawabinsa. To yau ma muna ɗauke da jawabin nasa yadda yake cewa.
Sifa muna da abu biyu, in ma muna da dukiya ta fai ko dukiya ta mai ta kumusi. Ita kumusi ba za a same ta ba sai an yaki. Ita kuma fai'u, yayin da za ku damfari gari har na su ji tsoro su gudu ba a yaƙin ba, a nan ake samun fai'u.
To Hausawa sun yi gaskiya da suka ce ƙaramin sani kukumi. Wato shi a ɗan ƙanƙanin masaniya da yake da ita cewa lallai ana fidda humusi ne in an yi yaƙi an samu ganima, sai ya yi hukunci ma wannan ɗan ƙanƙanin sanin nasa, kuma ya yi hukunci ma dukkan sauran musulmi da shi. Idan kai ko ku a wurinku humusi ya taƙaita ne da ganimar da aka samu a wurin yaƙi, sai in ce maka mu a wurinmu ba haka ba ne. Shi yasa ba mu ce kai ka fidda ba. Mu a wurinmu daga cikin abubuwan da ake cire musu humusi akwai wannan yaƙi da ka faɗa in an je an samu ganima. Amma shin abin ya taƙaita da yaƙi? A'a, bai taƙaita da yaƙi ba. Akwai wasu abubuwa da mu a wurinmu ana cire musu humusi. Sannan mu a fahimtar mu aya ta goyi bayan mu ne ba ku ba, saboda ƙarina wadda take cikin aya ɗin. Allah ya yi maganar humusi a cikin Alƙur'ani mai girma a Suratul Anfali a aya ta 41, a inda Allah yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walizil qurba wal yatama wal masakin wabnus sabil. Allah yana cewa wa'lamu, ku sani, annama ghanimtum min shay'in, abin da kuka samu na daga ganima a wani abu, fa anna lillahi khumsahu, to akwai khumusin Allah a ciki, walin rasuli da na manzan Allah, walizil qurba da na makusanta manzan Allah, wal yatama da marayu, wal masakin da kuma miskinai, wabnus sabil da kuma ibnus sabil wadda yake a halin tafiya guzurinsa ya ƙare, ɗan tafarki kenan. To Allah ne ya faɗa cewa me wa'alamu anna ma ganimtum min shay'in, ba min harbin ba. Ku sani abin da kuka samu na daga ganima a wani abu, to wannan wani abun shine ku kuka taƙaita shi akan yaƙi, mu kuma muka tafi akan wasu abubuwa wadda bai taƙaita da yaƙi kawai ba. Akwai abubuwa guda ɗai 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 har guda bakwai wadda a wurinmu ake cire musu humusi.
Daga ciki na farko shine wannan abin da ka faɗa, shine me? Ghanaimul harb, ganimomi da aka samu na yaƙuƙuwa, wannan ana cire musu humusi. Na biyu shine me? Al-ma'adin, ma'adinai. Sai na uku alkanza, kanza, shine ake kira da me? Shine ake kira da wasu dukiya da ake tsinta a cikin ƙasa, taska kenan. Sai na huɗu shine me? Ma yustakhraj min aljawahiri bil ghaus, abin da ake ciro shi na daga jawahirai, ake ciro shi a ruwa ta hanyar ninkaya. Sai na gaba almalul halal al-mukhtalit bil haram, dukiyan halal wanda ya cakudu da na haram. Sai na gaba al'ardul lati yashtariha al-kafiru zimmi min al-muslim, fili wadda kafirin amana ya saya a hannun musulmi, ana cire mata humus. Sai na ƙarshe ma yufdilu an ma'unati sana min arbahil makasib, abin da ya rage na daga abin da aka je aka yi faɗi tashi aka samo shi ta hanyar ko kasuwanci ko ta hanyar noma ko ta hanyar ijara haya ko ta hanyar aiki, bayan an cire hidimar shekara, a abin da ya rage akwai ana cire kashi 1/5, shine ake nufi da ma yufdal an ma'unati sana min arbahil makasib. Waɗannan abubuwa bakwai su ake cire musu humusi mu a wurinmu, ku kuma a wurinku ba a cire musu humusi, sai dai me? Kawai abin da ya shafi yaƙi. Wannan bawan Allah bai tsaya kawai a matsayin cewa tun da su a wurinsu ga yadda yake, mu a wurinmu ga yadda yake ba, sai ya ci gaba da faɗan wasu maganganu na suka da zagi da cin mutunci yadda yake cewa.
Amma kawai wani matsayaci yanzu sai zo ya fiki fiki da ido na karɓa kuma sun mutane. Wannan duka in karatu ya zo wata rana kan wannan a wasu shafuffuka zan yi, kuma zan kawo maka dalilai da yawa daga cikin malaman Shi'a da suka ce wannan cin kuma sun sata kuɗin mutane ne. Ai da na ce barayi ba ni ba ne na faɗawa. A'a, akwai malaman Shi'an da suka faɗa suka ce sata kuɗin mutane. Allah ya haɗa sallah da zakka a Qur'ani sama da guri 50. Zai ce wa aqimus salata wa atu zakata. Qul li ibadiy alladhina amanu yunfiqu mimma razaqna yuqimu salata wa yunfiqu. Haka zai haɗa ya ce a baya. Kamalul Haidari sai ce amma abun mamaki, zakka da take da ayoyi sama da 50 a Qur'ani sai zama ba ta da muhimmanci a gurin shi, amma kuma su da ba shi da dalili irin wannan suke taɓa sai zaman fiya fi muhimmanci a gurinsu.
To kun dai ji abin da ya faɗa. Sai ya faɗa abin da ba haka ba, sai ya ce wai wasu ma daga cikin malaman Shi'a sun ce kaza. Ya yi musu ƙarya, ya yi musu ƙazafi, ya yi musu sharri. Babu yadda za a yi Sayyidul Kamal al-Haidari ya kushe me? Ya kushe humusi. Ba a Sayyid Kamal al-Haidari ba, babu wani malamin Shi'a da zai kushe humusi, saboda humusi aya ce ta sauko a kanta. Ɗazu na karanta ayar a cikin Suratul Anfal aya ta 41. Yaya ake za a yi amfani da humusi? Wannan dole da a iya samun saɓani, wannan ya fahimce shi a kaza, wancan ya fahimce shi a kaza, wannan ya fahimce shi a kaza. Sannan ƙoƙarin da yake yi na cewa wai akwai ayoyi masu yawa da suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma dangane da zakka, amma mutane sai suka fi ba da mahimmanci ma humusi sama da zakka. To da farko dai ina so ka fahimci cewa zakka a wurinmu wajiba ce ita. Bari in karanta maka abin da al-Imamul Khamenei yake faɗa a cikin littafinsa mai suna Muntakhabul Ahkam, lokacin da ya zo yana magana akan ahkamuz zakat A shafi na 96 ya ce minal wajibat, zakka na daga cikin wajibai, abubuwan da dole sai ka ba da. Wal wadha'if al iqtisadiyya, da abin da ya ɗori a kanka na tattalin arziki, alal muslimin, akan musulmi, wajibi ne. Daf'u zakat shine ba da zakka. Wa yakfi fi bayani ahammiyati zakat, ya wadatar wurin bayanin mahimmancin zakka, annahu, yadda al'amarin yake, ja a zikruha fil Qur'an ba'da salati mubasharatan. Ambaton zakka ya zo a cikin Alƙur'ani bayan immediately an ambaci mai sallah. Immediately ana ce as-salat, sai ka ji an ce az-zakat kuma. Wannan yana nuna mahimmancin me ba da zakka, kamar yadda al-Imamul Khamenei ya faɗa. Sannan ya ci gaba da cewa wa uddat, an ƙirga ba da zakka, min ala'imil iman, daga cikin alamu na imani, wal istiqama, da daidaituwa. Wa warada fi riwayatin adida, ya zo a cikin riwayoyi masu yawa, anil ma'sumin, daga waɗannan a'imma ma'asumai ɗin, alaihimus salam, aminci Allah ya tabbata a gare su, cewa anna man yamtani min daf'i zakati kharijun min ad-din, cewa duk wanda ya ƙi ba da zakka ya fita daga addini. To amma ka ce wai ba mu ɗauki zakka da muhimmanci kamar yadda muka ɗauki ba da humusi da muhimmanci ba. Alhali kuma gashi abin da yanzu maraji'unmu suke cewa shine duk wanda bai ba da zakka ba ya fita daga addini. Yana da kyau ka ji tsoron Allah, ka daina caccakuɗa abu, ka ji tsoron Allah, ka dinga ajiye komai a gun da muka ajiye. Domin idan ka ɗauko wata magana ka ɗora ta ba gun da muka ajiye ba, za mu zo mu nuna wa mutane haƙiƙanin yadda abun yake, mu nuna wa mutane haƙiƙanin ƙarya da ƙazafi da sharri da kai mana. To wannan bawan Allah har misalai ya ci gaba da badawa dangane da wannan da'awa tasa na cewa ai mun fi ɗaukan ainihin ba da humusi sama da ba da zakka, a inda ya ba da misali da cewa
Yadda aure na halal yake da ayoyi da yawa a Qur'ani, amma bai da muhimmanci a gurinsu. Me yake da muhimmanci a gurinsu? Mutu'a.
To kun ji misalin da ya buga, ya ce kamar yadda zakka bai da muhimmanci a wurinmu sai me, sai humusi, haka ma wai aure da'im bai da muhimmanci a wurinmu sai me, sai mutu'a. To ya jama'a, ku taya ni dubawa, shin abin da wannan bawan Allah ya faɗa gaskiya ne ko ƙarya? Ya taɓa fitowa da bakinsa ya ce duk wanda ya isa ya fito ya ce shi ɗan mutu'a ne. Sai ya ce wa tun da ba a samu wadda suka fito suka yi alfahari da su ‘yan mutu'a ba ne, to ba halal ba ne, shi yasa. To kaga a wancan magana da ya kawo yana nufin cewa ashe an fi damuwa da ainihin aure dawwamamme sama da auren mutu'a. Har ma ga shi nan wani ba zai fito ya ce shi ɗan mutu'a ba ne. Saboda haka wannan yana tabbatar da saɓanin abin da yanzu ya faɗa. Sannan ina tabbatar ma ya zuwa yanzu akwai waɗanda na sani suna da yawa wadda suka yi dawwamammen aure, amma har yau ba su yi auren mutu'a ba, sai dai sun yarda da shi a matsayin addini, wadda wannan ya wadatar ya isa. Saboda haka wannan misali da ya buga wallahi ba daidai ba ne. Kuma za ku ga yadda zai ci gaba da fitar da wasu point, ya fitar da natija. To dama tun a ainihin sugura da kubra ka yi kuskure, dole natijan ka ya ba da kuskure shi ma. Bari ku ji natijar da zai fito da shi, saboda zai faɗi cewa ne wai 'yan shi'a sun dogara ko kuma sun fi ainihin damuwa da humusi ne, saboda wai humusi za a raba 1/5 na dukiyarka ka ba da. Sai ce amma wai zakka kuma wai 1 bisa 40. Mu dai saurare shi yadda yake faɗa haka ɗin.
Saboda ka je ka samu kuɗi, zakka an ce za a kasa 40, ka ba da ɗaya, ka riƙe 39. Wannan an ce za a kasa biyar, a ɗauki ɗaya, ka riƙe huɗu, kai ne kuɗin. Idan yanzu kuɗinka miliyan 100 ne, in za ka ba da zakka, in an cire ɗaya cikin 40, an kasa miliyan 100 gida 40, nawa za a cire a ciki? Na wanda suka san lissafin kuɗi, miliyan nawa? Eh, miliyan nawa? Miliyan 2 da rabi. To yanzu miliyan 100 idan za a kasa ta huɗu, biyar, eh, kaga yanzu za ka haɗa miliyan 2 da rabi da miliyan 20, ai kaga janye kayan ba ɗaya ba ne. To tunda wannan zai ba da dama su janye kayan mutane, to shi yasa shi zai ba da dama su janye kayan mutane, to shi yasa sai suka dawo sai suka ƙarfafa maganan kuma sunna.
Allah sarki, ƙaramin sani kukumi. Wannan bawan Allah tun daga sugura da kubura ya kuskure, kaga dole ne bidarura ya zamo mai natijarsa ta fito khati'a. Shi abin da ya ɗauka shine kawai za ka ɗauko dukiyarka ne ka kasa ta gida biyar ka ba mu Allah. Ba haka ba ne bawan Allah, in baka sani ba ka koma aji a koya maka. Na'am, za ka cire kashi ɗaya ka ba mu Allah, amma na duk dukiyanka, shi yasa aka ce maka ana cirewa ne a me ma yufdilu an ma'unati sana, abin da ya yi saura bayan ka cire hidimarka ta shekara. Ka cire hidimarka ta shekara gaba ɗaya, sai aka ce yanzu a cikin dukiyarka an samu mai abin da ya rage shine 5,000. To za ka ɗauki 1,000 ka ba ma Allah bayan ka cire hidimarka ta shekara, bawan Allah. Sannan kuma in ka ce to amma ma'adin fa, sai mu ce yi ma'adin ɗin da ka je ka kai ta nema har Allah ya taimake ka ya baka ma'adin ɗin, a yayin da wani ya nema ya rasa. To yanzu Allah zai ce a cikin ma'adin ɗin da ka samu ka sashi kashi biyar ka bashi ɗaya, sai ka yi ma Allah ruwa ko kanza, ainihin taska kenan da ka tsinta ba wahalanka ba komi, sai Allah ya ce ka bashi kashi 1 bisa 5, za ka hana? Saboda haka wannan bawan Allah ya ɗauka ya sani, amma wallahi bai sani ba. A'a, sai ka cire hidimarka ta shekara a cikin wannan dukiyar da kai faɗi tashi ka samu ɗin. Bayan ka cire hidimarka na wajibai na shekara, to a sauran abin da ya rage a ciki ne za ka cire ɗaya ka ba mu Allah. Amma fa in ka yarda da Allah ɗin, in kana ganin cewa lallai Allah ya cancanci ka bashi haka ɗin. In kuma kana ganin Allah bai cancanci ka bashi haka ba, wannan to shikenan. Mu ci gaba da sauraron sa.
Wani ko ya gane in shi jagora ne, tunda yana karɓe kuma sun mutane, to fita fa daga ciki. Kuma
To kaji, wai idan mutum jagora ne, to bisa kumusin nan da yake samu ba zai bar shi an cin ba. Abin da yake nufi kenan. To sai in ce maka Allah gafarta malam, ni dai a faɗin Najeriya ya zuwa yanzu ma waɗanda na san suna karɓan kumusi ba su wuce mutane, ba su kai mutane biyar ba. Ƙasa da mutane biyar ne, kusan mutane uku ne, kuma jagororin suna da yawa. Saboda haka ba ma kowa ke karɓan kumusi ba. Sai ya ci gaba da cewa,
Kuma irin mutu'an nan yana yin ta da mata akai akai ba tare da ɓata lokaci ba. To shi yasa sai kaga fita daga ciki yana da wahala.
Allah sarki, wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. To ai ku kun fi mu yawan aurarruka ai. Tun lokacin da duk da Allah ne ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani na halascin mutu'a, amma daga lokacin da Umar khalifa na biyu ya hana mutu'a, Kuka fito kuka ce to tun da ya hana, annabi ne ya hana. Tun daga lokacin Allah ya jarabce ku, ya zamo yanzu kun shiga halin ƙaƙanikayi. Hakan ta haifar muku da dole dole sai kun ƙirƙiro da badil na mutu'a. Shikenan sai kuka fara ƙirƙiro da wasu auren misyari, auren misfar, auren nahar, auren har jihadun nikah kun ƙirƙiro ma 'yan ta'addan da suke Siriya. Sai zamo yanzu dolen ku kun zamo mutarrun, dole sai kun ƙirƙiro substitute na mutu'a. Saboda haka in akwai wasu wadda suka makale da wani abu ko kuma wani abu irin abin da ya kama da wannan zai hana su su bar aqidan su, to ku ne. Saboda ku yanzu in mu muna mutu'a, to sai in ce to ku kuma kuna yin ninkin ba ninkin mutu'a, don ba kawai mutu'a ne kuka canjawa ba. Kun canja mutu'a da auren misyar, kun canja da auren misfar, kun canja da auren nahar, kun canja da auren jihadun nikah da sauran da sauransu haka. Sannan wannan bawan Allah da yake ta ƙoƙarin sai ya ci mutuncinmu, ya nuna cewa ai sata ne ma, haka ya faɗa a cikin jawabin kamar yadda muka danna. Amma shi fa ya ƙirƙiro ma kansa da wata hanya ta samu wadda kuma ba aya ba hadisi a wannan abin da ya ƙirƙiro ma kansa. Gara mu khumusi akwai aya da ta fito ta nuna abada. Sannan kai ma a cikin littafinka in ka duba cikin Sahihul Bukhari zaka ga akwai, ba wai babi guda kawai ba, kitab guda, kitabu fardil khumsi. Aka zo aka yi babi guda, babu fardil khumsi, duka akwai. To amma duk da haka zo yanzu kake sukar mu. Hakan ya haifar maka da dole ka kirkiro da wata abu, shine me? Ka kirkiro da wata mu'assasa, ka buɗe mata akawun, kana neman mutane su dinga zuba ma kuɗi, har ma kana barazana ga waɗanda ba su samu suka sa wannan kuɗin ba a cikin wannan akawun ɗin, da cewa duk wanda ya san bai sa kuɗi to kada ya sake turo maka da wani video clip ko kuma audio clip ya ce ma ka yi sharhi ko ka yi ƙarin bayani a kai. ‘Yan uwa, mu saurare shi yadda yake bayanin haka da bakinsa.
A maganan mu'assasar mu, ƙarshen wannan wata da muke ciki an riga an ainihin wato shigo ƙarshen wata, yau muna 20 da ainihin wato biyar ga wata. Da haka insha Allah, a kamar yadda nake faɗa, ina cewa wanda suka yarda da abin da makarantar ta yi to muke magana, wanda bai yarda ba ka rabu da shi, ba ta shi ake ba. Ina kallon wasu, ina da dama da zan iya blocking ɗin mutum, ina kallon zage-zagen da suke, amma ku rabu da su, kowa yana cuta da abin da ke gurin sa. Yau kullum ya amalu ala shakirin. Da haka wanda suka yarda za su gaba da dafawa da ba da gudunmawa ga wannan mu'assasa bisa tsarin da muka yi na wata-wata. Kamar yadda na faɗa, wasu suna turo min, na san wani bidiyo da yake yawo kwanan nan na wasu wanda kamar Fulani ko Bararoji da suka zama Kiristoci. To in baka cikin wanda ka san abin da kuke muke na da'awa kana ba mu gudunmawa, kaddan ka ga matsala a wani guri ka je ka ɗauko ta ka turo mu. Ai ba ni kaɗai Allah zai tambaya akan al'amarin addini ba, kowa Allah sai ya tambaye shi akan ainihin wato al'amarin addini. Da haka wanda suka yi da za su ba da gudunmawa, akwai akanu guda biyu, akwai 002733291 8, Stanbic IBTC sunan banki, sannan sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 0033881 9 sai 8 44 sai 8, Jaiz Bank sunan banki, Jaiz Bank sunan akawun ɗin Ashabatul Kiram.
Kun dai ji wannan bawan Allah ya ƙirƙiro ma kansa hanyar da zai dinga samun kuɗi. Ya faɗa har ma yana cewa duk wanda baya turo da gudunmawa na wata-wata ₦1,000 aƙalla, kada ya sake turo masa da audio ko clip video, ai ba shi kaɗai Allah zai tambaya ba. To kaji wannan bawan Allah yana ganin halascin abin da ya yi, amma mu yana ganin haramcin abin da muka yi. Alhali kamar yadda yake shine cewa ne daga baya za mu zo mu yi bayani in Allah yarda masraf na me na wannan humusi ɗin, don ya san cewa wannan humusin Aikin addini ake yi da su, ba cinyewa ake yi ba, kamar yadda yake cewa wai wani in yaga yana ɗan samun humusin nan, mu aikin addini muke yi da su. Duk nau'in aikin addini muna yi da humusi ne. In ka sani ka sani, in baka sani ba daga baya za mu zo mu ma bayani ba tare da mun ja abin ya yi tsawo ba. Ina cewa mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.